Fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wanda ake kira da Daddy Hikima, wanda ake yi wa laƙabi da Abale, ya kai ziyara a jamhuriyar Nijar domin jaddada nuna goyon bayansa ga tafiyar Kwamitin Ceton Ƙasa na CNSP. Kamar yadda za ku kalla a bidiyon da ke gaba, Abale ya yi wa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani addu'ar cewa Ubangiji Allah ya ba shi ikon cika dukkanin alƙawura na alkhairi da ya ɗaukar wa al'ummar jamhuriyar Nijar. A cikin kalaman na Abale, ya ƙara nuna goyon bayansa ga wannan juyin mulki da aka yi, inda ma ya yi wa Abdurrahman Tchiani fatan cewar ya yi aiki a cikin shekara ɗaya kamar fiye da shekaru 10, sannan ya ƙara nuna goyon bayansa ga wannan tafiya. Kazalika Abale ya yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar gargaɗin cewar abin da ya kamace su a yanzu shine su dage da addu'a domin ganin sun samu cikakken 'yanci, sun kuma samu shugaba adali wanda zai iya ƙwatar musu 'yancinsu a yanzu. Abale ya ƙara jaddada cewar zai kasance har 1 da 2 da 3 na wannan sabuwar shekara a cikin garin Agadez domin ci gaba da nuna wasan nuna goyon baya ga wannan tafiya ta Kwamitin Ceton Ƙasa. A dai nashi ɓangaren, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ji daɗin wannan addu'a da kuma wannan nuna goyon baya da matasa daga tarayyar Najeriya, musamman ma yankin arewacin ƙasar, ke ci gaba da nunawa, musamman ma taurari, inda suke shigowa tare da nuna goyon bayansu ga wannan tafiya ta CNSP. A nasa ɓangaren, Abale ya yi addu'a ya kuma yi fatan alkhairi ga wannan gwamnati tare da addu'ar Ubangiji Allah ya ba ta ikon cika dukkanin alƙawuran da ta yi wa al'ummar ƙasar. Ga dai bidiyon inda Abale ya yi maganganu tare da nuna goyon baya da addu'o'i da zaman lafiya da sauran waɗansu jawabai kamar haka.
Intelligent an yi juyin mulki a zamanin shi, ko kadangare ba a kashe ba. Wannan ba ƙaramar jajircewa ba ce. Mun zo garin nan ne saboda jaddada alaƙanmu da soyayyar da take tsakanin Nijar da Najeriya. Kwanaki an yi taro a Yamai, mun zo an karrama mu, an da shugaban ƙasa aka kai mu aka daraja mu. Duk yadda wasu suke ji ba haka abin yake ba, sai ka shigo. Saboda soyayyar al'umma muka zo garin nan. A koda yaushe mu ne wa shugaban ƙasa fatan alkhairi, irin jajircewar da ya sadaukar da rayuwarsa akan ci gaban Nijar. Ba ku da abin da za ku yi mai da mu gaba ɗaya sai dai addu'a. Allah ya ba shi ikon gama lafiya. Mun shigo sabuwar shekara, da ikon Allah da girman Allah wannan yanayi da aka ciki zai zama alkhairi. In Allah yadda a shekara ɗaya zai yi abin da shekaru 10 ba a yi ba.
Merci beaucoup, Abale. Merci beaucoup.
Da rabbana. Saboda masoya, gobe ina garin nan kuma zan yi show anan ni da mutane na gaba ɗaya.
Merci beaucoup, Abale. Merci pour ce kirari. On va continuer la soirée, on va continuer le show. On va faire venir un artiste qui a chanté et qui chante généralement pour nos forces de défense.
Mu dai fatanmu a nan shine Ubangiji Allah ya taimaki wannan tafiya ta Kwamitin Ceton Ƙasa ta CNSP. Ubangiji Allah ya taimaki Abdurrahman Tchiani, ya ba shi ikon cika dukkanin alƙawura na alkhairi da ya ɗaukar wa al'ummar jamhuriyar Nijar. Su kuma al'ummar jamhuriyar Nijar, Ubangiji Allah ya ba su ƙwarin gwiwa tare da ci gaba da nuna goyon baya ga wannan tafiya ta samun 'yancin kai. Ubangiji Allah ya taimaki jamhuriyar Nijar da al'ummar cikinta baki ɗaya. Mu kuma Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, ya ba mu shugabanni na gari, ya haɗa kawunan mu, amin summa amin.